Yana bayyana cewa su sani dai, 'yan Najeriya na cikin wani hali, ko dai a gyara, ko kuma su kada jam'iyyar APC a kakar 2027.
Ba za mu fasa zuwa mu ja hankalin wannan gwamnati ta Ahmed Bola Tinubu cewa harkar tsaro ƙara taɓarɓarewa take yi, talauci ƙara shiga harkar jama'a yake yi. In ka hau kan titi za ga motocin da suke hawa kan titi ƙara ƙaranci suke yi. Babu wani abu mai daɗi, gwamnatin APC ta gaza, ba ta da abin da za ta zo ta tallata mana kanta har a ce 2027 akili ya ce yau zai goya wa APC da Tinubu baya don ta ci gaba. Muna ƙara jaddada musu mu fa ma makiya bane. So muke a ce an gyara, so muke ƙasa ta ci gaba. Tun kafin mai ƙuri'a ya zaro ƙuri'arsa ya ce kuma a'a. Duk da an fara yaƙin neman zaɓe na 2027 ta hanyoyi daban-daban. Akwai maganar empowerment na raba matasa da al'umma kuɗin jama'a da kuma sauran hanyoyi.
Amma kana ji ita fadar shugaban ƙasa ta barranta kanta, musamman wayancan banoni da ake cewa an liƙa a wasu jihohi, cewa yanzu lokacin yaƙin neman zaɓen bai ba, ba ta ma goyon baya.
Ba rami me ya kawo ka a faɗa rami? In dai wannan billboard da aka sa ba na yaƙin neman zaɓe bane kuma ba a yi da hannu ba, ai kamata a hukunta wanda ya aikata laifi, ba gwamnati ta ce ta barranta kanta da wannan abu ba. Jama'a masu katin zaɓe, musamman mu 'yan arewacin Najeriya da aka raba mukamai, aka kaskantar da mu, aka nesanta mu da gwamnati, duk da mutanen mu ne suka kuskuren kaɗa ƙuri'a ta hanyoyi daban-daban. To muna gaya muku, ku fito da ƙuri'unku, mu haɗe su guri ɗaya, mu zaɓi waɗanda za su tsasi wa Najeriya adalci domin a gina kuskure da kurakuran da aka yi na tarwatsa Najeriya, a haɗe su guri ɗaya domin mu samar da Najeriya nagartacciya, ingantacciya, wadda za ta samar da mafita gare mu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Magana nan da muke yi ba muna magana ne akan mu ko abin da za mu samu ba, magana muke da akwai matsala, jikoki da 'ya'ya da tattaɓa kunnuwa, in mun bar su a haka jama'a ba za su yi mana addu'a ba wallahi.